Haka dai duniya ta zuba wa ita kanta Najeriya ido da sauran sassan gurare daban-daban, abin da ya shafi kamar shari'a da kai mara a kanta, kuma gashi jajibiyar ake nanki hukunce-hukunce musamman na jihar Kano da ma wasu da ake ta yi. A ya ka kalli yadda abubuwa za su kasance da ko kuma an ce abu ne mai wahalar sharhi a kan abin da ya shafi shari'a Kano da kuma makamantan irin wannan, yadda ita a wannan hukunci zai kasance kuma yadda al'umma za su karɓe shi?
To, shari'o'in gwamnoni musamman na Plateau, Kano, Zamfara da sauransu, wasu shari'o'i ne waɗanda suke gaskiya da ɗaukan hankali sosai. Sannan kuma idan ka kalla za ka ga cewar kusan ko'ina da jam'iyyar APC ake shari'ar. Ba da wata za ka ga Eh, a Kano ma da APC ake yi, a Zamfara da APC ake yi, Da abin nan ma da APC.
Jam'iyya ba. APC ake yi. Duka da APC ne.
Duk APC ce ake shari'ar da ita. So kuma dai menene yanzu abin da yasa yake da wahalar sha'ani, sabga ce ta masu shari'a. Masu shari'a su ne suke da alhaki a kai. To duk sharhin da za ka yi yanzu ba za ka iya tabbatar da menene zai iya Eh, sai dai kawai hasashe da yake nuna cewar ga dai yadda abubuwa suke Saboda in ka kalli shari'ar mu kamar nan ta Kano, abu ne na kotu wanda suke aiki da hujjoji da dalilai.
Zai gudana ba. suke tafiya. Kowa hujjarsa yake kaiwa.
Kowanne kuma yana gabatarwa. So kotuna wanda suka gabata sun yi irin nasu hukunce-hukuncen, kuma mun gani da daɗi ba daɗi dai an dai yi su.
Daidai an aiwatar da.
To ita ma wannan kotun hakan ne dai. Dole dai za ta hukuncin da zai yi wasu daɗi, wasu ba zai musu daɗi ba.
wasu ba zai musu daɗi ba.
To shine dai abin da zai faru. To kuma dai menene dai kawai dai sai an yi tukuna za a san me za a yi.
To a To masu kallo, kuna kallon a shiri na musamman dangane da abin da shafi shari'ar al'amuran yau da kullum wadda Abba Muhammad Sabil yake gabatar mana a wannan tasha ta wato a Fast TV. Daga ƙarshe, a ranka idan muka koma abin da ya shafi ita kanta harkokin shi shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya yi maganganu da dama wanda abu ma ya riga ya ɗan yi nisa, amma ya kamata ko kaɗan ne mu ɗan taɓa abin da ya shafi jawabinsa na inganta rayuwar 'yan Najeriya da kuma matakan da yake ɗauka cewa 'yan Najeriya za su samu sauƙin rayuwa. Ya ka kalli irin wannan a bayanai da yake da kuma matakan da yake ɗauka na yanzu na daƙile abubuwa, musamman tafiye-tafiye, wanda yanzu ya daƙile matafiya wanda za su dinga raka shi buga ƙasashen waje. Aƙalla mutane ba za su wuce a mutum 20 ba in zai yi tafiya. Aƙalla ko da za su wuce ba su da yawa, ko ne dai an sami ragaya ta fuskancin gwamnatin tarayya. Ya ka kalli wannan abu?
To gaskiya Tinubu yana da wasu irin halaye wanda yake aƙalla ko da ba haka ba ne, amma a zahiri suna bayyana cewar kishi yana tare da shi, kuma yana yin ƙoƙari wajen ɗaukan matakai domin ganin ya jawo Najeriya mutunci a idon duniya aƙalla.
Wato gayyar nan da an wuce ta.
Yawwa, aƙalla kenan za a ga cewa yana yin wasu matakai wanda yake nuna Najeriya.